Na zo neman izinin a ɗaura ma Abdulaziz aure da Aishatu Muhammad. Na nemi izinin haka. Ubangiji kuma Allah ya sawa abin albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Sunana Amina Abdullahi, ni ne waliyin Aisha Muhammad wanda na aurawa Abdulaziz Muhammad ita a bisa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kan sadaki ₦200,000, kuma Abdulaziz Muhammad ya biya kudinsa na kadan. Na fata Allah ya tabbatar da alkhairi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Biki Bidiri. Shirin Biki Bidiri shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku yadda bukukuwa ke gudana. Sunana Aliyu Saini Baduko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. Shirin Biki Bidirinmu na wannan makon ya halarci ɗaurin auren Abdulaziz Muhammad Jajere da ɗan ɗasheshiya amaryarsa bugun girma Aisha Muhammad, wanda ya gudana a masallacin Juma'a na Salama da ke kan titin Bashama cikin garin Kaduna. Bikin dai ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki da ko'ina a faɗin ƙasar nan domin taya ango murna nasarar aure da ya yi. Injiniya Kabiru Ilyasu ɗan na ɗaya daga cikin manyan abokan ango, ya kuma bayyana farin cikinsa ne da Allah ya nuna musu wannan rana.
Jira Kabiru Ilyasu da Mulki. Yawa. Ya to, ango amini na da tare muka taso.
Ya kuke ji a wannan rana?
Yau babbar rana ne a gare mu na aminin mu da muka tashi shekara shekaru, kuma ga shekaru sun kawo, kuma Allah ya yi sai yau ne ya samu matan da ya aura. Yau rana ne na farin ciki sosai a gare mu, kuma muna fatan cewa wannan aure Allah ya mai albarka, Allah ya ba su zuriya mai albarka, kuma muna mai murna sosai da sosai.
Baki da suka zo taya ku murna, wani fata kake musu?
To, fatan mu shine Allah ya kai kowa gidan shi lafiya, kuma muna godiya da wannan taro da aka yi, don akwai abokanmu da tun shekara shekaru ba haɗu ba, wannan aure ya haɗa mu. Saboda haka aure dama da yawa zaka ga yana haɗa mutane, yana haɗa zumunci. So muna musu fatan alkhairi kuma muna musu godiya. Allah ya kai kowa gidan shi lafiya.
Injiniya Bashir Muhammad Matawalle, wanda kuma aboki ne wanda suka taso tun na yarinta har ya zuwa wannan lokaci, ya ce wannan rana na ɗaya daga cikin rana da take da mahimmanci a gurinsu.
Sunana Injiniya Bashir Muhammad. Ango babban abokina ne, childhood friend, abinda Tura ke cewa childhood friend. Tare muka taso, muka yi karatu tare, iyaye duka ana tare, makwabta ne, sannan kuma har yanzu muna tare da shi as abokai, kusan brothers ma dai zamu ce. Yanzu wannan rana ce babba a wajenmu, rana ta farin ciki. Abdulaziz, Allah ya yi lokacin da shi ma yau ya zama magidanci, za a ce ko mai mata, sai dai kawai muna addu'a Allah ya bashi ikon riƙe matarsa lafiya, Allah kuma ya sa mu auren albarka. Wanda suka zo ɗaura auren nan, wanda aka gayyata da wanda suka zo daga nesa da wanda suke zo daga kusa, sun zo wannan masallaci an ɗaura aure, muna musu godiya da fari. Allah ya saka musu da alkhairi da wannan zumunci. Sannan kuma muna musu addu'a Allah ya kai su ya mai da su gida lafiya, ya kuma sa musu albarka, kuma Allah ya biya su abin da suka yi.
To, mu je ga sauran abokan ango na kud da kud, ko me za su ce dangane da wannan muhimmiyar rana na auren Abdulaziz Jajere?
Ibrahim Abdullahi Datti, aminin ango na wannan kuma aure da aminin ya yi, Abdulaziz Muhammad Jajere, Allah ya sa albarka. Dalilin wannan aure da ko gani, wannan aure ya haɗa mu, ya haɗo abokanai na tun childhood, duk gashi mun haɗa wurin nan, kowa na farin ciki. To, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya sa albarka a wannan aure. Kuma duka wanda suka zo muna musu godiya. Allah ya mai da kowa gidansu lafiya.
Alhaji Dan Asabe. Amini na ne, abokina ne.
Ya kuke ji a wannan rana?
Gaskiya yau ya yi ƙoƙari. Ya cika shekara 45 ya yi auren farko. To, muna taya shi murna da farin ciki. Da fatan Allah ya ba shi zaman lafiya, Allah ya ba shi ikon riƙe amana da Allah ya ɗora masa.
Duk abin da zai kawo saɓani tsakanin shi da matarsa, Allah ya ba da zaman lafiya. Abin da muke fata, Allah ya ba su zaman lafiya da matarsa. Addu'a da za mu yi musu kenan.
Sunana Abdullahi Idris, abokin ango ne tun muna yara.
Ya kuke ji da wannan rana?
A wannan fa rana ta farin ciki ce sosai. Abinda aka daɗe ba a yi ba, aka ce lokaci ya yi, to kaga dole a yi farin ciki a kan shi. An daɗe ana magana a kai, kuma Allah ya kawo lokaci. To kaga abu ne wanda za mu taya shi addu'a mu farin ciki a kai. Allah Ubangiji ya ba su zuriya ta gari, ya ba su zaman lafiya. To duk wanda Allah bai ba su ikon yi ba ne, shi dai aure da kake gani rufin asiri ne gaba ɗayan shi. Ka rufa ma kanka asiri da ita kanta wanda za ka aura. To kuma in Allah Ubangiji ya baka ikon yi, to kaga an Allah ya ɗora ma wani nauyi, dole za ka ƙoƙarin kula kuma ka sauke.
Yanzu ne. Haidar with the big baby.
Alfala. Abokin ango. Na'am.
To ya kuke ji a wannan rana da ake ɗaura auren shi?
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawo mu wannan rana, ya nuna mana wato shaidan ɗaurin auren Abdulaziz Jajere. Kuma muna farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya nuna mana wannan rana. Kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya sa albarka a wannan aure da aka ɗaura. Allah ya sa alkhairi, Allah kuma ya sa wato abokan juna ne, ma'auratan juna ne har ya zuwa ranar tashin alkiyama a aljanna firdausu, kuma a ci gaba da aure.
Jafar, aboki ga ango Abdulaziz Jajere. To wannan rana rana ne na farin ciki, kuma rana ne da muka daɗe muna fata. To yau Allah ya nuna mana. Fatar da za mu yi musu shine Allah ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuri'a ɗayi ba, ya kuma sanya alheri a cikin wannan aure da aka yi. To shawara da za mu ba su ango da amarya shine shi aure ɗan haƙuri ne. Duk yadda ka kai ga rayuwa, dole ka karan kanka kama ana sabawa, to balle ga wani kuma. To muna ba su shawara su yi haƙuri da rayuwa, kuma Allah ya masu jagora a cikin al'amuransu. Masha Allah.
Ok, sunana Abubakar Abdullahi, ni abokinsa ne tun daga secondary school, ni classmate ɗinsa ne. Eh, to.
Ya kuke ji a wannan rana?
Gaskiya muna farin ciki ƙwarai da gaske, saboda rana ne wanda take ta daban ne ma wannan bikin mu a wajenmu duka da abokananmu. Kowa na cikin farin ciki da annashuwa insha Allah. Eh to, dama kowa ya riga ya san wannan abin da ake ma'aurata duka, babu wani abin da yake yi a cikin aure da ya wuce haƙuri. To su dukansu biyu haƙuri ne za su yi da juna. Kuma a dama shi aure ana shiga ne dama da niyya guda ɗaya ta ibada ce ita ma ta wani fannin. To sai a shiga da wannan niyya na ibada, sai kuma ya riƙe ta da amana, ita ma ta riƙe ta shi da amana, saboda riƙon amana a cikin aure yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin rashin riƙe amana shi yakan sa aure akan ɗan samu saɓani ƙwarai da gaske. To Allah ba su zaman lafiya da yara nagari da zuri'a masu albarka.
Little Glasses Record.
Wasu daga cikin abokan aiki na ango Abdulaziz Jajere wanda suka fito daga kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya, wato Kaduna Polytechnic, su ma sun bayyana jin daɗin su ne dangane da wannan rana, tare da yin addu'o'in Allah mahalicci da ya ba da zaman lafiya da zuriya ɗaya ba.
Dr. Bashir Umar Faruk. Allah ya sa albarka, kuma aure al'amari ne na haƙuri, a yi haƙuri da juna ko da yaushe da fahimtar juna. Allah ya sa mu auren albarka.
Labaran Umar, na zo ɗaura auren Jajere Abdulaziz, colleague dinmu. To ba abin da zan cewa sai Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya sa su yi lafiya, su zan yi lafiya, su wanye lafiya, Allah ya bada abu da zaman.
Alhaji Bashir Ilyasu Dan Mulki na ɗaya daga cikin manyan yayye, shi ma ga abin da yake cewa.
Sunana Bashir Ilyas Dan Mulki, shi kuma wannan ango kani ne a gurinmu, saboda mun taso mu family friends ne da gidanmu da gidansu. Kusan kowa a gidanmu za ga yana da aboki ko kawa a gidansu. Tare muka taso muka ga iyayenmu, kuma tare muke komai da komai, ba bambanci. Ba gane cewa wannan ɗan nan gidan bane, wannan ɗan nan gidan. To kani ne a gurinmu.
To wata shawara za ka ba shi a matsayinka na babban yaya?
Shawarar zan ba shi ne ya ɗau haƙuri. Zama aure zama haƙuri ne. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zura ɗaya ba.
Wasu daga cikin 'yan uwan ango ma da suka halatta wannan biki sun ce sun jima suna tsamayen wannan rana, kuma ba abin da za su ce sai dai Allah maɗaukakin sarki da ya sanya albarka cikin wannan aure.
Sunana Yusuf Muhammad Jajere, ni ne auta a ɗakin sama. Muna farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana. Abu ne an daɗe ana jira, sai kwatsam rana ta zo. So abun farin ciki ne a gare mu duk iyalan gida Alhaji Marigayi Alhaji Muhammad Jajere. Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ba su zaman lafiya, Allah ba su zaman lafiya.
Suna Awal Idris Muhammad. An gode tare kusan aka haife mu muka tashi tun muna yara, aka mana kaciya, muka yi makaranta tare, muka gama. Gashi kuma har yanzu mun tare, sai gashi kuma Allah ya kawo auren shi ya zo, lokaci ya yi. Ina mishi fatan alheri da kuma zuri'a ɗaya ba. Allah sa auren nan mata arzikin shi ce, kuma Allah sa matan nan mata sanadiyar shiga aljanna ce tare da shi da ita gaba ɗaya da mu musulmai gaba ɗaya.
A ƙarshe, mai gayya mai aiki Abdulaziz Ango Abdulaziz Muhammad Jajere ya ce wannan rana ce da ba zai taɓa mantawa da ita ba a tarihin ƙasa ko duniya. Kamar yadda yake cewa.
Abdulaziz Muhammad Jajere. Eh, ni ne ango.
Eh, to ga mutane sun zo daga ko'ina domin taya ka murna. Wani fata kake musu?
Ina musu godiya kuma ina musu fatan alkhairi, Allah mu da kowa gidan shi lafiya.
Yawa. To gashi yau ta kasance muhimmiyar rana a gare ka wadda ba za ka taɓa mantawa da ita ba. Ya kaji?
A yau gaskiya ina matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mu wannan rana. Ina godiya ga Ubangiji na. To ina musu godiya ƙwarai da gaske, kuma ina musu addu'a fatan alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
To mu ana sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Biki Bidirinmu na wannan makon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Jinjina na musamman ga gwamnatin abokai ƙarƙashin jagorancin Umar Ibrahim Ɗan Badiko. Ni Aliyu Hussein Badiko da na jagoranta wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.